أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana har kullum shine Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, sannan kuma mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan rayuwa tamu. Muna roƙon Allah shi mana albarka mu da ku gabaki ɗaya, ya warkar da mu abubuwan da ke damun mu, ya ba mu lafiya. Allah, muna roƙon ka, marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da ka ba lafiya, Allah ka ƙara mana kuma ka ƙara ba mu damar amfani da ita wajen yin ɗa'a gare ka, ya Allah. Sanyi ya ƙara dawowa. To idan sanyi ya dawo, za ga ana ta samun cututtuka da dama, musamman abin da ya shafi mura da tari. Mura da tari. Akwai wata mura wadda in ta kama mutum sai dai ya tayi, ya tayi, ya tayi. Da Allah, in kan duk wanda ka san yana fama da mura mai zubar da majina, mura mai tsanani, ko yaro ko babba, da Allah in ka ji wannan a yau ɗin nan, a yanzu ɗin nan, ka je ka samu wannan bayanin ka gaya mishi ya je ya yi yanzu. Duka abin da zai kashe ba zai wuce 300 ba ko 500. In dai mura ce mai fitar da majina ta tsinke, in kai sujada a sallah ta zuba, ko kuna cikin magana da mutane a ga mura tana tsiyayewa a hancinka, to aikata wannan. Abin da za a nema abu ne mai sauƙi. Ɗanyar citta, ɗanyar citta za ka samu ko za ki samu, sai a same ta kamar ƙwara 10, ƙwara 10, sai a ɓaɓɓare ɓawon jikinta, ɗanyar cittar. So bacin an ɓaɓɓare ɓawonta, sai a yayyanka ta gutsu-gutsu haka, sai a samu blender ta markaɗa kayan miya da markaɗa kaza da markaɗa kaza. Wannan citta ƙwaya 10, bacin an gutsura ta, sai a zuba abin, sai a ɗauko ruwa, ruwa kofi 2, sai a zuba a cikin wannan ɗanyen citta, sai a markaɗa. A markaɗa ta markaɗu sosai, sai a samu mazubi mai kyau, sai a juye, sai a tace ta. Bacin an tace, sai a samu kwalba ko wani mazubi ko flas mai kyau, sai a zuba. Kar a manta, kofi 2, ɗanyen citta guda 10. In aka zuba, sai a samu zuma kamar rabin kofi mai kyau, sai a juye a cikin wannan ruwan citta, sai a gauraya, a girgiza shi sosai. Duk mai fama da mura mai zubar da majina mai ruwa, babban mutum, namiji ko mace, sai a yi amfani da wannan. Sai a ɗauko babban cokali, sai a riƙa shan wannan ruwan sau 3 a rana. A sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Yaro ƙarami daga ɗan shekara 12 har zuwa ɗan shekara 3 za a ba shi cokali 2 a rana, da safe da yamma. In dai matsala ce ta mura mai sa zubar da ruwa da majina da toshewar hanci, kai wannan haɗin, kai wannan haɗin ɗan uwa. Idan ya ƙare, ba abin da zai yi. In zai yi kwana 15, wannan haɗin da na gaya, ba abin da zai yi. Idan wannan haɗin na citta guda 10 da ruwa kofi 2 ya ƙare an samu sauƙi, to alhamdulillah. Idan kuma ba a samu sauƙi ba, sai a ƙara dafawa kuma. Insha Allahu za a samu dacewa. Ina muku fatan alkhairi da fatan za a yi subscribing da sharing da comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma mun haɗu a wani makon. In ka ji kai ma kuma da Allah ka gaya mu wani. Ma'assalam.